Wannan su ne kalaman da Malam Lawan Triumph ya ambata akan mambari da ake zargin ya kausasa kalamansa, ma'ana ya kausasa harshe akan shugaban halitta babu ladabi. Da da yawa daga cikin musulmai suke ganin cewar abin da ya yi bai dace ba, ya ma cancanci hukunci, inda a hannu guda kuma wasu suke ganin cewar fa wannan abin da ya ba komai ba ne, domin kuwa misali ne ya kwatanta. Ga dai kalaman nan Malam Lawan Triumph.
Duk abin da suke faɗa na ƙaryace ƙaryace, ranar da aka haifa annabi sai da kaza ya kaza sai da kaza, duk wannan gane ba, babu hadisi ba aya. Kuma wannan bai rage wa annabi daraja da komai ba. Jahilcin su ne yasa suka ɗauka cewa sai an faɗi wannan ne aka yi ba annabi. In kana da imani, ko babu wata mu'jiza ƙwaya ɗaya da annabi ya zo da ita, kai ka san annabi manzon Allah ne, babu wanda ya kai shi daraja a wajen Allah. Kalma ɗaya da Allah ya gaya masa a Qur'ani ta fi ƙarfin wata ƙarya da za ka yi masa. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Ta ƙare. Muhammadun Rasulullah, an gama. Ba wani yabo da kai saka ka kamo wannan kalma, wallahi an gama da kai. Amma ai an haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli, an haife shi ne da kaza. To yanzu ka je ka gani, ƴaƴan tumakai ma ana haifar su da kwalli wallahi. Irin ka tambayi likitoci, unguwar ma asibiti, in dai tattarewar gaban ɗa namiji ne wani shi ake cewa kaciya, ka je ka ga ƴaƴan arna ma ana haifar su da wannan. Ya za a yi to wannan ya zama karama? Ai shi karama abin da ba a yi wa sai mutumin ƙwarai shi yake zama karama. Amma abin da ake wa kowa bai zama da karama ba, bai zama karama ba. Yanzu ɗaukarsa da Allah ya kai shi sama, wannan akwai wanda aka yi wa wannan shine karama. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Wannan kam ko Ibrahim ba ai wannan ba, ko Musa ba ai wannan ba, ko Isa ba, duk ba ai musu ba. Amma wallahi na rantse maka da Allah, ka je ka tambayi unguwar zomomi masu karɓar haihuwa a asibiti, shin ana haifan yara maza da takurarriyar al'aura? Ba shi ake cewa kaciya ba? Wannan ba zai zama karama ba. Ana haifan yaro kaga idansa kamar ya sa kwalli. Halitta ce, wasu suna da irin wannan, kaga ko bai sa kwalli ba sai ga idansa yana yin kamar me, kamar da kwalli. Halitta ce, Allah yana yin ta wanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama. Ballantana duk nasosi sun karyata wannan magana. Abdullahi dan Abbas ya ce da kaciya, an gane ko, da kabakin suna da yanka, duk kakan manzo Allah ne masa Abdul Muttalib ranar 7 da haihuwarsa. Idan mu yin zala mun faɗi wannan, kace mun makiyin annabi ne, mun rage wa annabi daraja. Abdullahi dan Abbas ma makiyin sa ne ya faɗi wannan? Kai da kace kai masoyin sa ne ka kakkago wannan ƙarerai, ina ka gani a littafi? A ina ka rubuta? Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin.
Wannan dai su ne kalaman da yanzu haka ake ta magana a kansu, har ma aka samar da kwamitin shuhura da zai bincike ya kuma yi nazari, ya nemi malamin ya zauna da shi da kuma ɓangarorin masu korafi don gano gaskiya da asalin al'amari. Ko da cewar wasu daga cikin mabiya ƙungiyoyin addini tsagin Kadiriya da Tijjaniya suna ganin cewar ba fa iya wannan ne kalaman ba, akwai wasu da ya yi su tun kafin zuwan wannan, daman ba yanzu ya fara ba. Inda kuma ɓangaren mambobin ƙungiyar addini ta Izala suke ganin cewar fa dukkan waɗannan abubuwan al'amari ne da ba su kai matakin da za a tada jijiyar wuya a kai ba, domin kuwa misali ne da kwatance. Zuwa yanzu dai tuni ɓangarorin ƙungiyoyin addini daban-daban a jihar Kano suke ci gaba da gudanar da taron manema labarai da bayyana matsayarsu mabambanta kan wannan al'amari. Daidai gabar da kwamitin shura yake ci gaba da gudanar da bincike da ayyukansa da gwamnatin Kano ta dora masa na ƙoƙarin tantancewa da rairayewa da kuma miƙa mata sakamako. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.